Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi kira da a ɗauki sabbin malamai a jihar. Majalisar Dokokin Jihar Neja ta yi kira da a samar da asibiti ta musamman ga waɗanda matsalar 'yan bindiga ta shafa a jihar. Gwamnan jihar Bauchi ya ƙalubalanci hukumar bayar da ilimin bai ɗaya da rashin ziyartar malaman makarantu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗage takunkumin da tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta sanya akan ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar. Mutane da dama sun rasa rayukansu a ƙasar Libya sanadiyar ambaliyar ruwa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Yau muna 28 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan Satumba na shekarar 2023. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta buƙaci gwamnatin jihar da ta ɗauki malaman firamare da na sakandare daga kowane yanki a jihar don ceto harkar ilimi a jihar. Bayanin haka na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai na majalisar, Bello Madar Kuriya, ya kuma raba manema labarai a Gusau. A cewar sanarwar, shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, ya yi wannan kiran ne a zauren majalisar tare da samun goyon bayan Honorable Nura Dahiru Sabon Birni. A cewar ɗan majalisar, ya bayyana cewa idan aka ɗauki malamai za su taimaka wajen magance matsalolin rashin isassun ma'aikatan koyarwa, musamman a yankunan karkara, da kuma ƙara ɗaukar ɗalibai a yankunansu. A nasu jawabi daban-daban, 'yan majalisar masu wakiltar Maru ta Arewa, Gumi ta biyu, Gusau ta biyu, Tsafe ta Yamma, Anka, Bungudu ta Yamma da ta Gabas, Honorable Nasiru Abdullahi Maru, Honorable Bashiru Aliyu Gumi, Honorable Ibrahim Garba Liman Fegin Mahi, Honorable Amiru Ahmad Keta, sai kuma Honorable Rilwanu Marafa Anka, da kuma Honorable Bashiru Sarkin Zango Bungudu. Honorable Yakubu Almajir ya nuna buƙatar samar da ƙarin malamai daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. A wani labarin kuma, Majalisar Dokokin Jihar Neja ta gabatar da wani ƙuduri ga gwamnatin jihar da ta samar da asibiti ta musamman domin kula da waɗanda rikicin 'yan fashi da masu garkuwa da mutane ya rutsa da su a jihar. Bayanin hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Honorable Haruna Duza ya gabatar a zauren majalisar a ranar Talata a Minna. Ya ce waɗanda abin ya shafa suna samun jinya daga sassan kiwon lafiya tare da samun tallafi don taimaka musu su shawo kan raunin da suka samu. Haka ma ya bayyana cewa waɗanda abin ya shafa suna rayuwa a cikin tsoro domin daidaituwar rayuwarsu. Haka ma ya bayyana cewa waɗanda abin ya shafa suna rayuwa a cikin tsoro domin daidaituwar rayuwarsu ta yau da kullum ya zama mai matuƙar wahala. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya zargi hukumar kula da ilimi bai ɗaya da ke jihar da sakataren hukumar ilimi na ƙananan hukumomi da yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin bunƙasa fannin ilimi a jihar. Gwamnan ya yi wannan zargin ne a wajen buɗe taro na masu ruwa da tsaki a kan harkar ilimi da suka haɗa da hukumar bada ilimin bai ɗaya da sakatarorin ƙaramar hukuma da kuma mai kula da ƙananan hukumomi, wanda aka gudanar a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar da ke Bauchi. Gwamnan ya koka kan yadda ake samun yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar tare da taɓarɓarewar ilimi, ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta gaza kan ci gaban ilimi ga al'ummar jihar. Ya kuma bayyana cewa hankalinsa ya karkata ne ga wasu wuraren da hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar ba su da kyau, duk da gyaran ajujuwa sama da 5,000 da aka yi a jihar. Gwamnan ya ɗora laifin rashin kulawar da ta dace daga hukumar tare da yin kira ga masu ruwa da tsaki da su yi amfani da hanyoyin da suka dace domin inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ɗage haramcin ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da gwamnatin da ta gabata ta sanya. Kwamishinan kasafi da tsare-tsare da tattalin arziki, Honorable Abdulmalik Abubakar Gajam, shine ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci ofishin gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar da ke Gusau. Gajam ya kuma yi kira ga dukkan abokan ci gaban ƙasa da su haɗa kai su ba da tasu gudunmawa domin ciyar da jihar a gaba. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin tsohon gwamna Bello Matawalle ta haramta duk wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar Aiwatar da duk wani aikin ceto saboda rashin ingantacciyar rijista da kuma dalilin tsaro. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Majalisar Dokokin Jihar Neja ta yi kira da a samar da asibitin waɗanda matsalar 'yan bindiga ta shafa a jihar. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi kira da a ɗauki sabbin malamai a jihar. Gwamnan Jihar Bauchi ya ƙalubalanci hukumar bayar da ilimin bai ɗaya da rashin ziyartar malaman makarantu. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa mutane da dama suka rasa rayukansu a ƙasar Libya sanadiyar ambaliyar ruwa. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Barkamu da dawowa. Gwamnatin Najeriya ta ce tana yin duk mai yiwuwa don magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon cire tallafin man fetur. Babban sakataren ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare tattalin arziki na tarayya na biyu, Lisa Anako, ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a taron hukumar tsare-tsare na ƙasa NCDP a ranar Talata a Osogbo. Anako ya bayyana cewa wahalhalun da ake fama da su a halin yanzu dangane da sauye-sauyen da aka samu a fannin tattalin arziki wanda ya sa aka cire tallafin man fetur. Don haka ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri tare da ba su tabbacin cewa abubuwa za su daidaita. Hukumomi a ƙasar Libya sun ce wasu madatsun ruwa biyu sun ruguje sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta afkawa birnin Dana da ke gabashin Libya, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 2,000 tare da ɓacewar wasu da dama. Madatsun ruwan biyu sun ruguje ne bayan da wata mummunar guguwa da ruwa sama kamar da bakin ƙwarya, a cewar Ahmad Mismari, kakakin rundunar sojin ƙasar ta Libya da ke gabashin ƙasar da ke mulki a Libya. Ya kuma ce Benghazi, birni na biyu mafi yawan jama'a a Libya, yana cikin manyan biranen da ke gaɓar tekun gabas da ambaliyar ruwan ta shafa. Ya bayyana cewa yunƙurin ceto na samun cikas sakamakon rugujewar layukan wayar birnin, wanda ke hana ma'aikata isa birnin na Dana saboda ɓarnar da ambaliyar ruwan ta yi, yayin da ƙasashe da dama suka nuna janyewarsu tare da bayar da taimako ga al'ummar ƙasar. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi kira da a ɗauki sabbin malamai a jihar. Majalisar Dokokin Jihar Neja ta yi kira da a samar da asibiti wanda matsalar 'yan bindiga ta shafa. Gwamnan Jihar Bauchi ya ƙalubalanci hukumar bayar da ilimin bai ɗaya da rashin ziyartar malaman makarantu. Gwamnatin Jihar Zamfara ta ɗage takunkumin da tsohuwar gwamnati ta sanya akan ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar. Da ƙarshe kuma kun ji cewa mutane da dama suka rasa rayukansu a ƙasar Libya sanadiyar ambaliyar ruwa. Amma da yawa ne suka hidimar labarun, sai da fasa na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.